Su zai kai gare shi, dole a bayyana. To shine yanzu sai suka ɗauki makami. 'Yan Shi'a su suka fara ɗaukar makami a tarihin Najeriya domin su firgitar da duk wanda ya magana a kansu. Sai Zakzaky ya ɗauko wannan yaro ɗan Gombe ne, sai a haɗa shi da ɗan Katsina, sai a je sai a kashe wannan malami. Sai a je a ɗauko wancan daga Sokoto, sai a haɗa da wancan ɗan Taraba ɗan Shi'a, sai a je a kashe wancan a Kaduna. Wai tunanin haka zai haddada malaman Ahlus Sunna. Jami'an tsaro a Najeriya, saboda ba su da mutaba'a, galibinsu suna fama da jahilci dangane da ilimi na intelligence. Sai ka ji suna cewa ai su Zakzaky, they are not violence, they are not violence. It was only 2 weeks ago, mako 2 kawai da ya wuce, sun taho daga Kano suna wannan zanga-zanga tasu fa. Ice suke riƙewa, ice mai lafiya, in ka shigo hanya su maki motarka kowace iri ce, su yi rugu-rugu da ita. Amma duk da haka, they are not violence according to the military personnel, according to the SSS, according to almost every part of Nigerian security. They are not violence, they are not violence. Sai sun fara jefa bomb tukuna. Suna da makamai fiye da makaman da Boko Haram suke da su. They acquire all skills na yaƙe-yaƙe. Ana ɗiban su ana tafiya da su Iran, ana tafiya da su Syria, ana tafiya da su Lebanon. Yan Hezbollahi suna training ɗinsu, yan Hizbul Ba'asi suna training ɗinsu duka. Amma they are not violence. Ku duba makaman da wancan kwara ya shigo da su makon da ya wuce da suka yi hayaniya a nan Gyalle su. Daga yin wannan hayaniyar sai ga manya-manyan motoci suna fitowa daga gidan Zakzaky da gudu. What were they doing? They were evacuating their weapons. Suna ta kwashe makamansu ne. But security mu, they are not at work. They don't have the intelligence to combat with what is on ground. Sai abu ya yi running out of hand, sannan sai su zo su ce ba su san yaya yake ba, sannan sai su dawo wawancinsu yana bayyana. Duk wanda suka gani da ɗagaggen wando a lokacin sai a ce dan Shi'a ne. Duk wanda aka gani da gemu sai a ce dan Shi'a ne. Su je su kama innocent mutane. By so doing, sai kuma su sake running into another mess up, because idan baka iya intelligence wajen research ba, be it kai security ne ko ɗan jarida, sai kai losing abubuwan. Ɗan jarida an bai sa intelligence ba, ba zai iya gathering ba. Jami'in tsaron bai sa intelligence ba, ba zai iya cin nasara akan abin da yake ba. Waɗanda za ka yi amfani da su ka tattara bayanan, sai ka yi faɗa da su. So sai ka iya iyawan kuma ba ta baki ba, sai an koya maka abin a aikace. Allah ya kiyaye. Don haka yanzu yaro zai buga bom ko sai riko jakar shi, sai sa wandon shi yana jan shi kamar tantabara, sai sako da duwawun wandon shi hakan duwawun jikin shi, yana tafiya ta yin iska da abin jin kiɗa a ofis, yana tafiya yana abin nan, yana rawa a titi. Sai wuce wurin 'yan sanda, ga bom ɗin. Sai wani ustazu ya zo wucewa da Bulugul Maram, sai a ce, "Tsaya, where are you going? Kawo jaka, kawo littafin nan, kawo, kawo." Sai a rikita shi, kawo, ku sashi a mota. Can after 2 hours sai kuma a ji bom ya tashi. Sai a ce, "Ka ji ko yan uwanka sun tada bom?" Sai ce, "I don't know what you are talking about." I am telling you, abin da yake faruwa kenan, abin da ya faru kenan exactly a Madalla. Exactly abin da ya faru a Madalla kenan. 45 minutes zuwa 1 hour kafin bomb ya explosion. Sun kama wasu ustazai a nan suna ta wahalar da su a Zuba. Ga waɗannan kuma sun zo sun wuce, dandazonsu sun wuce, su suka je suka yi bombing ɗin. Ba mai gemu da T-shirt suka wuce ta gaban abin nan ɗin. Har da documentation sun sa kamera su sun ɗauka don su nuna 'yan sandan sun fi su iyawa. Sai an yi an wuce sannan sai su releasing video ɗin.
Yan su nuna mai jami'an tsaron Najeriya fanko ne. Alright, wannan ustazin da shi da irin shi gobe me za su ɗauki 'yan sanda maƙiyansu, me za su ɗauki jami'an tsaro maƙiyansu? Ok, yan sun ga wani abu za su yi alerting. Kaga an yi mai 2-0. To duk ɗan jarida in bai iya application na intelligence ba, da shi da jami'in tsaro, to zai rasa biyu.